Abin kunyar mutanen wannan zamanin baya ƙarewa. A kwanakin baya mun kawo muku labarin wani mutum wanda aka kama shi ya shiga cikin garken dabbobi yana zina da akuya. To yanzu ma ga wani labari makamancin haka. A can jihar Jigawa, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Jigawa Lawan Shisu ya bayyana wa 'yan jaridu cewa 'yan sanda masu patrol cikin dare a unguwar Kunnadi suka kama matashi mai shekaru 25. 'Yan sanda sun kama wannan matashi mai shekaru 25 ne a daidai lokacin da yake aikata wannan mummunan abu na zina da akuya. Ya kama wannan akuya ne da ƙarfin tsiya, sannan ya riƙa saka al'aurarsa a cikin bayanta. Ihun da wannan akuya ta riƙa yi ne ya fahimtar da 'yan sanda cewa wani mummunan abu yana faruwa. Suna leƙawa suka ci karo da wannan matashi yana ƙoƙarin yi wa wannan akuya fyaɗe. Shisu ya ce an fara gudanar da bincike a kai, kuma da zarar an kammala binciken za a kai shi gaban kuliya. A wancan shirin da muka kawo muku mun bayyana muku cewa malaman addini sun ce duk wanda aka kama ya yi zina da dabba, hukuncinsa shine a kashe shi kuma a kashe wannan dabba. An ce akwai ma wani hadisi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsinewa mutumin da ya zakkewa dabba. Amma darasin da ke cikin wannan labarin darasi biyu ne. Darasi na farko, iyaye su riƙa taka tsantsan da 'ya'yansu mata ƙanana da manya, domin kuwa mutumin da zai iya kama dabba ya zakkewa, yaya kake gani idan ya samu mutum? Babu shakka duk wanda ya zakkewa dabba ba zai iya bambance tsakanin babbar mace da ƙaramar mace ba. Don haka muke ba da shawara ga iyaye, ku daina raina shekarun 'ya'yanku, kuma ku daina yarda da balagaggun samari, kai ma da kowane irin jinsi na mutane waɗanda ba maharamai ba ne a wajen 'ya'yanku. Kun ga dai yanda duniya ta lalace, an kama uba ya zakkewa 'yarsa, an kama yaya ya zakkewa ƙanwarsa, gashi kuma ana kama wani yana zakkewa dabba. Wa za ku iya amincewa akan 'ya'yanku? Babu shakka dole ku sa ido akan 'ya'yanku mata, shige da ficensu, alaƙar su da mai shago, alaƙar su da malamin su a cikin islamiyya ko makarantar boko, alaƙar su da wani mutum da yake shigowa gidan, alaƙar su da wasu mutane akan titi. Dole ne uba ya sa ido sosai, idan ko yayi wasa wani mummunan abu yana iya biyo baya. Allah Ubangiji ya kyauta. Darasi na biyu da ke cikin wannan labari shine ƙarshen duniya ya zo. Wajibi ne mutane su ta tanadi domin ranar gobe alkiyama, domin kuwa abubuwan da manzon Allah ya ce za su faru a ƙarshen zamani, gashi Allah ya kawo mu zamanin muna gani. Fatan mu dai Allah ya sa mu cika da imani, ya tsare mu da zuriyar mu daga fadawa cikin halaka. Wa sallallahu baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.